Ina aka taɓa ga siyasa a ce wai fom guda shine za a sayar, kuma ɗan takara kuma mutum bakwai, 'yan takarkaru su bakwai, amma a ce fom guda za a sayar? Ba maganar fita daga jam'iyya bane, maganar kotu ce ta yi mana adalci kan wannan issue ɗin namu.
Ita siyasa mutane kan ta. Mu dawo a ba kowa dama ya sefa mu zo mu primary election wanda Allah ya ba mu, mun goyi bayan Allah ya bashi a tai. Sai suka kama wasu abubuwa waɗanda mu mun san shari'a bata bashi shiga harkar siyasa ba. A ce muna wai za a zo a rubuta takarda a dunkule ta a watsa ta, in ka ɗauka in ka ɗauki ka ci ka ci. To ba mai da wannan ba.
Sunana Ayatullahi Abubakar na Mangwaro Jega.
To, Honorable Ayatollah, kana ɗaya daga cikin wanda suka yi takarar kujerar majalisar jihar Kebbi a nan mazaɓar Jega. Kamar me ya faru da kuke korafi kan wanda aka zaɓa a nan jam'iyyar taku ta ADC?
To, jam'iyyar tamu ta ADC dai abin da suka faru sai dai mu ce abubuwa ne wanda babu daɗi. Wanda tun farko an zo an zauna ana neman za a yi sulhu, to sulhu ya ci tura. Sannan kuma mun zo ana son za a firamare kuma ɓaci an ka ce babu firamare, wanda kuma kwana ɗaya zuwa biyu babu wani canji da aka samu na consensus, wanda kuma kwamiti sun ka nuna cewa in mun yarda mu rubuta takarda mu tura ma kwamiti Birnin Kebbi za su zaɓi ɗan takara. To cikin 'yan takarkarin mu mutum bakwai, mutum uku suka rubuta, mutum huɗu ba su yarda ba. Kaga an samu na kasu ga wannan tafiyar.
To ku kuna cikin waɗanda ba su yarda ba kenan?
Mu muna ni Ayatullahi Abubakar na Mangoro ina cikin wanda ɗaya daga cikin 'yan majalisar da ba su rubuta wannan takardar ba. Saboda gani na cewa akwai ra'ayi wanda kuma ra'ayin ya shigo kuma shine ya faru.
To ba ganin haƙƙinta ne ita uwar jam'iyya tunda ta ba ku dama ku sasanta kanku ba ku samu fitar da ɗan takara ba, ita ta fitar da wanda.
Ai Ka san wurin ɓangaren consensus akwai hanyoyin da dama wanda aka kawo shawara ta ɓangaren mu, misali mu 'yan takarkarin aka ce ai consensus, aka ce consensus sulhu ne fa, ta kowace hanya za a yi. Akwai hanyoyin da dama wanda aka kawo ai consensus. To kuma nan kwamiti na party na office na Jega ADC, wasu aka mu 'yan takarkarin muka kawo shawarwari ga hanyar za a yi, sai suka kama cewa a hanyar ba za ta yi ba, ga yadda da ce dai dace a yi. Wanda kuma a matsayin mu ne takarkari muna ganin cewa maslaha ce gare wadda mu idan aka bi wannan hanyoyin insha Allah ɗaya daga cikin mu zai iya ganin cewa wani idan aka bara mu wani, wani yafi wani abu kaza ko yafi wani mutane ga tafiyar da muka ganin cewa. To sai aka zo ba haka aka yi ba. Can ɗaya muka ji cewa kafin ma mutum ukun ɗin a tura takardar su cewa sun yarda zaɓen takarkari, kawai an tura sunan wani wanda ba mu ma yarda da shi, wanda ba mu zaɓa ba, wanda kuma ba mu sani ba, aka ce an bashi shine zai sai fam.
To sunana Honorable Mustapha Dan Jimma Yaro Kimba, dan takarar dan majalisa jiha Jega Local Government na jam'iyyar ADC. Ka san ita siyasa abu ce wadda kowa ke towa ya ra'ayi ne. Sannan mu muna ra'ayi kuma muna na mabiya wanda sun to sun ce mu je mu jagorance su ga tafiyar nan ta fati, har suka ce mu to mu takara da mu jagorance su a majalisa ta jiha. To bayan mun wannan mun zo mu duk abin da ya kamata a ce lalle mu mun san mu a fati hidima, kuma mun san duk abin da ya kamata a ce fati mun yi, kuma duk wani abin da ya kamata a ce na ladabi da bai a kawo fati duk mun riga mun yi shi. Muka je aka screen din mu, bayan screen din mu aka mun to yan takara mu guda bakwai. Kwamitin screen ne ce mana to mun yi yawa gaskiya, kamata a mu yi consensus, mu zo na mu yi sulhu wa junanmu, mu samu tun guda mu tsama, in ba mu tseda ba to mu zo kowa ya sai form a ta primary election. Mun zo na zaman farko na primary election, an zo an yi maganganu, abin da bai wakana ba. Aka ba mu time aka ce muna mu je an jima mu dawo. An jima muka dawo, still da muka tashi din haka kuma hukuma tashi. Bayan hukuma tashi aka je da following day mu dawo, muka dawo muka zauna. Suka ce muna akwai wani canji da aka samu bakin je, muka ce abin da muka tashi da shi shi muka dawo da shi. Kawai mu abin da abin problem in abun nan bai yi wani bai jama wani, ai ita siyasa mutane kan ta. Mu dawo a ba kowa dama ya sefa mu zo mu primary election wanda Allah ya ba mu, mun goyi bayan Allah ya bashi a tai. Sai suka kama wasu abubuwa waɗanda mu mun san shari'a bata bashi shiga harkar siyasa ba. A ce muna wai za a zo a rubuta takarda a dunkule ta a watsa ta, in ka ɗauka in ka ɗauki ka ci ka ci. To ba mai da wannan ba. Aka ce mana to gaskiya fati ya ce fam guda akwai. Muka yi aka je bayan sun sai wanda suka so sai sun sai fam, sai suka dawo saboda su cire laihin da a gare su kan mu gane suna da ra'ayi kuma ra'ayin suna pre yanzu lokacin da aka ce muna mu je mu rubuta wannan abun gan hannu mu kawo mu yadda cewa in kwamiti ya tsaida mu in takara mu yadda da shi.
Sai aka ce kayan mu rubuta mu kawo, sai aka zo aka ce muna ai hamma wani ɗan takara an ba da mata ya sai fom. To wannan time na muka rubuta petition muka kai party office cewa an ce za mu yi amma ba mu yi ba, kuma ba a ba mu dama sai ba, amma wani aka je aka sai aka ba wani fam ya sai mu ba mu dama ba.
Sunana Honorable Muktar Danjuma Jega. Malam Okasha, abin da muke so adalci. Kasan do ita siyasa ra'ayi ce. Mu dai mun yi ra'ayi za mu hito takara, kuma mun shigo jam'iyyar ADC da zimma cewa muna ganin jam'iyya ce wadda sabuwar jam'iyya ce wadda tana da farin jini kuma jama'a suna son ta, to ana sa ran a samu adalci wurinta. Ashe kuma ba haka muka gani ba. Ina aka taɓa ga siyasa a ce wai fom guda shine za a sayar, kuma ɗan takara kuma mutum bakwai, 'yan takarkaru su bakwai, amma a ce fom guda za a sayar? To daga jin haka kai ka san cewa to akwai ra'ayi kenan tunda maganar ta fito an kai ga lokacin da za a sayi da fom.
Idan har ita uwar jam'iyyar bata dawo aka yi muku abin da kuke buƙata ba, kana ganin hakan zai shafi goyon bayan da za ku bata a shekara ta 2027?
Eh, to kaga ba za mu yi finalizing mu yi jojin ba yanzu, ka gane? Za mu garzaya kotu nan jiha, tun daga local government har jiha har Supreme Court. Insha Allah za mu ɗauki wannan mataki na zuwa kotu saboda kotu ta bi muna haƙƙinmu a matsayinmu na 'yan jam'iyya. Kotu muke jira ta muna adalci, ba maganan fita daga jam'iyya ba ne, maganar kotu ce ta muna adalci kan wannan issue ɗin namu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.